سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatunmu na Muwaɗɗa'ul Imami Malik, muna cikin Kitabul Mukatab. Za mu tashi a babi na biyar a cikinsa, kitab babu bai'il mukatab. Haka ne ko? Wato wannan babin yana magana akan sayar da mukatab bayan mukatabansa, kamar da yadda aka yi wa Barira. Kaga Barira an yi mukatabanta, aka zo kuma Nana Aisha ta saye ta ko kuma ta bata kuɗi ta fanshi kanta. Qala Malik: inna ahsana ma sumi'a fi ar-rajuli yashtari mukataba ar-rajuli annahu la yabi'uhu idha kana katabahu bidananira aw darahima illa bi ardin min al-urud yu'ajjiluhu wa la yu'akhiruhu, لأنه إذا أخره كان دينا بدين، وقد نهي عن الكالئ بالكالئ. قال: وإن كاتب المكاتب سيده بأرض من العروض من الإبل أو البقر أو الغنم أو الرقيق، فإنه يصلح للمشتري أن يشتريه بذهب أو فضة أو أرض مخالف للعروض التي كاتبه سيده عليها، يعجل ذلك ولا يؤخره. Wato Imam Malik ya ce, mafi kyan abin da kuka ji ko aka ji a cikin matsalan a mukatab, idan wani na son sayansa, ba zai sayar da shi a idan ya kasance mukataban da ya masa da dinari ne ko da dirhami. Misali, ya ce ka je cikin shekara ɗaya duk wata ka kawo dinari ɗaya, shekara ɗaya dinari 12 kenan. Ko ka je duk wata ka kawo dirhami 10, shekara ɗaya dirhami 120 kenan, ka fanshi kansa. To idan da dinari ko da dirhami aka yi mukatabansa, to shi wanda yake so ya saye shi ba zai saye shi ko ba za a sayar da shi da dinari ko dirhami ba. Idan an mashi mukataba da dinari ko dirhami, wani ba zai zo ya saye shi da dinari ko dirhami ba. Me yasa? Matsalar sarf ne za ta shigo. An mashi mukataba dinari 100 zai kawo, sai kuma wani ya zo zai saye shi a cikin shekara ɗaya, sai wani ya zo zai saye shi nan take, sai ba da dinari 100 yanzu. To kaga a nan dinari da dinari aka yi mukabala, inda mun yi magana wannan matsalar, shin dinari da hurriya ne ko dinari da dinari ne ko menene? To amma dai a nan dai za mu ɗauka dinari da dinari ne. To shi kuma dinari da dinari la ya juzu illa mislan bi mislin, yadan bi yadin. Ko ba zai yiwu dinari da dinari ya zama akwai tafadul ba. Dole ya zama akwai muqabada a majlisul aqdi, kuma dole ya zama yadan bi yadin, ko ya koma ka'idan sarf. Ina fatan mun fahimta. Ko dinari da dirhami duk da yana ka'idan sarf, da yake su malamai a wajen su magabata, definitely magabata, kuɗi kuɗi shine dinari da dirhami. Ina yawan wannan magana, ina yawan wannan magana. Ko da yake yanzu matsalar nan za a iya cewa a zamanin nan yanzu wannan maganar ta zama ba ita ce ake kai ba. Ko a malamai sun zurfafa bincike a cikin matsalar dinari da dirhamin nan fiye da yadda kuke zato, fiye da duk yadda da yawa daga almajiran ilimi suke zata. Shin Menene yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai riba a cikin dinari da dirhami? Maganganu suna da yawa ƙwarai, suna da yawa ƙwarai da gaske. Wasu za su ce maka athamaniya, wasu za su ce maka almaliya ne, athamaniya gairul maliya. Wasu za su ce maka, mun san bambancin athamaniya da almaliya ko? Yawa, wannan mal ne amma ba thaman ba ne. Wasu za su ce maka alwazn, kamar ahna in suka ce maka alwazn ne, to riba zai shiga cikin ƙarfe da ƙarfe, don abin da ake aunawa riba zai shiga cikinsa, kiyasi akan wannan dirhami da dinari. Sannan kuma shi wannan kuɗin da ake amfani da shi yanzu, kamar fulus, kamar kuɗinmu ne yanzu, shi menene? An buga ƙarfe, an sa mashi figures, ya zama kuɗi. To ƙarfen ne za a yi mu'amalan wazani da shi, ko saman ne za a yi mu'amalan shi da mu'amalan darajar sai yanzu da aka bashi al-muftara? To dai matsaloli ne masu maganganu da yawa. Shi yasa wasu malamai bayan sun gaji da bincike kawai za su ce maka kai, ba riba sai a cikin waɗannan abubuwan guda biyu kawai, dinari da dirhami, saboda kawai za su ce maka illa ce qasir, illa ce qasira, zamaniya ne kuma illa ce qasira, la ta ta'addaha ila ghairi. Wannan kuma mazhaba ne kamar yadda kullum nake faɗi na malamai da daman gaske, wanda suka fi shahara da wannan kaulin su ne zahiriya, amma ba wai su kaɗai ba ne, da yawa daga malamai sun tafi a cikin wannan kaulin. To amma dai ba shine kaulin da yake yanzu aka sani ba ko ake aiki da shi ba. Dan haka da nani da rahima nan da ya faɗa yana nufin dai dukiya wanda suke su saman ne, su dukiya ne da suke da daraja akan kansu, ba a matsayin kaman kayan kasuwa ba ne. To ba za a sayi wannan bawan mukatab ɗin da dinari ko dirhami ba, dan aka yi haka an koma babin sarf. In aka koma babin sarf, ƙa'idojin da muka sani na sarf duk za su hau kansa cikin wannan mu'amala. Saboda haka ya zama a malan bi malin bi ziyadatin ko, domin kila ya zama ko dai ya koma babin ba wata ajjal, ko ya koma babin a'a malan bi malin din ne amma da wani ƙari muƙabilar zaman. To saboda haka sai suka ce to in za a saye shi dan a guje wannan, sai dai a saye shi illa bi aradin ardin min al-urud, sai dai ya zama da ardun min al-urud. Ya zo an yi da shi, zai je ya kawo dirhami naira miliyan 5 ya fanshi kansa. Kai da ka zo za ka saye shi yanzu, sai ka saye shi da mota mai value naira miliyan 5, saboda fa idza ikhtalafatil ajnasu fabi'u kaifa shi. Ko in ka zo yanzu za ka saye shi, sai ka saye shi da abin da ba wannan abin da aka yi da shi ɗin ba, don idan ka saye shi yanzu da mota, to shi kenan ya zama a jinsi ya canza. To tunda jinsi ya canza, tafawut ba zai cutar ba a ciki. Ina fatan mun fahimta. Yu'ajjiluhu, shi ma idan zai yi haka ɗin ba zai saya ya jinkirta ba, domin in ya saya ya jinkirta, ya ce to shi kenan zan saye shi da mota, amma motar sai nan da wata ɗaya zan bayar. Shi an yi mukataba da shi akan kuɗi naira miliyan 5 zai kawo shi nan da shekara ɗaya. Kai kuma sai ka zo ka ce to shi kenan na saye shi da mota, amma motar na ta kai value naira miliyan 5 ko 10 ko nawa ne, tunda ciniki ne aka yi sabo. To amma sai nan da wata ɗaya. To kaga a nan ya zama kalihun bikale, ya zama dainan a wancan ka sayi bashi da bashi. To shi kuma ijma'an malamai sun haramta bai uddaini biddai, la yu'akhiru, li'annahu idza akharahu kana dainan bidaini, domin ya jinkirta shi ya zama sayan bashi da bashi, kai motan zo ya fanshi kansa sai daga baya. To wannan haramun ne. Dainan bidainin yana da siyar, wato yana da surori. Daga cikin suwar ɗinsa mafi shahara shine ka zo ka ga wannan ruwan na mutum, sai ka ce da Allah ina son irin wannan ruwan, za ka kawo min nan da wata ɗaya, ni ma kuma za ka bi ni bashin kuɗin, zan baka nan da wata 2 misali.
Kaga ya zama dainan bidaini. Kai abin da zaka bayar bashi ne, abin da zaka karɓa shi ma abin da zai bayar bashi ne. To a wannan suran bai halatta ba. Qaulan wahida shine ake cewa ijma'in malamai. Ibn Rushd ya ambaci ijma'i a ciki da wasunsa. Ko kuma wancan surar tasa wanda take kama da ribar jahiliya ko ribar nasi'a, ita ce misali a ka sai abu a wajen mutum da sunan zai kawo maka, kamar yanzu irin wanda suke sayan abu, ka san ma dai bai halatta ka sai da abin da baka da shi ba qabla al-qabd. To amma da yake qabd yana da suwa, zai iya zama al-qabd al-haqiqi ko al-ma'na. Sai ka saya akan zai kawo maka. Ko misali salam, a cikin abubuwan da shari'a ta yadda ai salam a cikinsu, da yake kaga shi ma matsalan saɓani ne, kauli jamhuri ne sun tafi akan salam ko ijma'i a cikin abinci, sauran kuma abubuwa akwai saɓani a ciki. To kaddara salam, sai ka ba shi kuɗi akan zai kawo maka, da ya zo lokacin da zai kawo sai ba ya shi, sai ya rasa. To maimakon ya nemi ka ba shi lokaci daga baya zai kawo ko wani abu, sai ya ce to wannan abin naka, kaddara naka ne, ka ba kai kabdin shi ba, ko kana bin shi bashin abin ne, sai ya ce to kaddara naka ne, to ka siyar mu, na saya a wajen ka kaza. Misali ka sayi motar nan a wajensa naira miliyan 1 akan zai kawo maka ita nan da wata ɗaya, ko zai baka ita nan da wata ɗaya. Ko misali aqdul istisna'i muqaddar zai sana'anta maka ne, ko da yake ma dai aqdul istisna'i mun sani, wato maganganun ne wasu sai su riƙa turo wasu, amma muka ce za mu shiga kuma za su yi tsawo. To muqaddara aqdul istisna'i kun yi da shi ne zai san zai yi maka abin nan da wata ɗaya, sai wata ɗaya ta yi sai bai kawo ba, bai gama yi ba. Da bai gama yi ba sai ya zo wajenka, a to ya baka gama mu, sai ce to shikenan, yanzu ka kaddara wannan abin an gama maka, ka karɓa, nawa za ka siyar mun? Kaddara naira miliyan 1 dama ya saya shi a wajenka, sai ce to ka siyar mun 1,200,000 nan da wata ɗaya, ni kuma zan baka abin. Kaga ishtara dainan bidaini, ko ya sai bashi da bashi. To wannan shi ma kaulan wahidin haramun, dan ka lura ba da wani bambanci da riban nasi'a, domin a kuɗi ne muqabilal waqt, ko kuɗi ne muqabilal waqt, to bai halatta ba. Amma wannan ba kuma da alaƙa da kaman sayan kwangila. Ina fatan mun fahimta, dan kar a yi tsakanin su. Mutum yana da yayi kwangila sai ba a biya shi ko an ba shi supply ko menene ne, kaga yadda dai aka saba sayan kwangila ko supply. A wajen Imamu Malik da yawa daga a'imma suna ganin bai halatta ba shi ma wannan, saboda shi ma kamar shi sayan bashi ne. Amma Imam Malik yana ganin babu laifi da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan shine bambancin naqd din, ba naqd iri ɗaya ba ne, kar a zama ya shiga babin sarf, a sami wancan iskalin da aka hana sayan buƙatar akan shi. Sannan daga ciki ya zama ba mutum ɗaya ba ne ba. Wa qad nuhiya anil kali bil kali, ya ce kuma an hana bai'ul kali bil kali, shine dainan bidainin, wato sayar da bashi da bashi. Saboda mu'amalar bashi a musulunci mu'amalar mukarama ce, mu'amalar mukarama ce, ba mu'amalar mukayasa ba ce. To idan mutum ya cire ta daga mukarama, bashi tana babin wato kyautatawa ne da tausayi da sauransu, ko ba tana babin kasuwa ba ne. Kasuwa shine yake ginuwa akan mukayasa, smartness, ko waye fi wayau, waye fi dabara, waye fi iyawa da sauransu. Kowa shine kaya yana son kayan shi ya daraja, shine kuɗi yana son ya saya da kuɗi mafi sauƙi. Wannan shi ake cewa mukayasa. Shi kuma mu'amalan bashi ba akan wannan asalin aka aje ta ba. Saboda haka kamar mutum ya ɗauke matsala daga gidanta ne ya maida ta wani gida, kuma ya zama da cutarwa. Mun dai bayanin wannan ga shi wanda yake almadin, wanda kuma shari'a tana tausayinsa, kamar yadda shi ma adda'in tana tausayinsa, tana kare mishi haƙƙinsa. Qala wa in kataba al-mukataba sayyidu bi ardin min al-qurud, idan Mai gida ya mukataban bawansa da wata haja ta saida, ba da dukiya ba, ba da faman. Mun yi bayanin bambancin faman da ard ko? Da yake wasu malamai kamar yadda nace har wannan kuɗin namu suna ganin shi ard, suna mashi mu'amalan urudu, kuma suna da hujjojinsu, ba su yadda su mashi mu'amalan famaniya. To minan ibili aw al-baqari aw al-ghanami aw al-raqiq, wato sawa'un raƙumi ne misali kawai ya bayar, ko shanu ko awaki ko bayi, ya zama da su ne aka yi mukataban. Za ka kawo mun raƙuma guda kaza, za ka kawo mun shanu guda kaza, za ka kawo mun dai wani abu wanda yake aradun ne min al-urud. Fa innahu yasluhu lil mushtari an yashtariyahu bi dhahabin aw fiddatin aw ardin mukhalifin lil urud allati katabahu sayyiduhu alayha. Yace to anan mai wanda zai saya zai iya saya ko da zahab ko da fidda, duk ba wani damuwa, ko da wani ard daban. Raƙuma aka bayar sai a kawo raƙuma daban, sai a kawo shanu misali, an kawo wani abu sai a kawo wani abu daban. In sun zama min al-amwali ribawiyya ne, in sun zama min al-amwali ribawiyya ne, saboda kada a sami rashin ikhtilafin ajnas. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ikhtalafatil ajnas, idan jinsi ya canza, wannan babu laifi a sami bambanci ko yaya ne. Fa bi'u kaifa shi'tum. Fa innahu la yaslu lil mushtari an yashtarahu bi dhahabin aw fiddatin aw ardin mukhalifin lil urud allati katabahu sayyidu alaiha, yu'ajjilu dhalika wa la yu'akhiruhu. Wato zai zama shi ma in zai bayar din ya bayar nan take, kada ya ce zan bayar daga baya, domin in ya ce zan bayar daga baya to ya koma alkali bilkali, ya koma shi wancan bashi, shi ma wannan bashi ya zama sayan bashi da bashi, shari'a ba ta yarda da shi, saboda haka sai dai ya bayar nan take babu tafi. Qala Malik: ahsanu ma sami'tu fil mukatabi annahu idha bi'a kana ahqqa bi ishtira'i kitabatihi mimman ishtaraha idha qawiya an yu'addiya ila sayyidihi thamana alladhi ba'ahu bihi naqdan, wa dhalika anna ishtira'ahu nafsahu ataqatu, wal ataqatu tubadda ala ma kana ma'aha min alwasaya, wa in ba'a ba'd man kataba al-mukataba nasibahu minhu فباع نصف المكاتب أو ثلثه أو ربعه أو سهما من أسهم المكاتب فليس للمكاتب فيما بيع منه شفعة، وذلك أنه يصير بمنزلة القطاعة، وليس له أن يقاطع بعض من كاتبه إلا بإذن شركائه، وأن ما بيع منه ليست له به حرمة تامة، وأن ماله محجور عنه، وأن اشتراءه بعضه يخاف عليه منه العجز لما يذهب من ماله، وليس ذلك بمنزلة اشتراء المكاتب نفسه كاملا، إلا أن يأذن له من بقي له فيه كتابة، فإن أذنوا له كان أحق بما بيع منه. Wannan Imam Malik kuma yana magana akan wane ne ya fi cancantan saya idan za a sayar. Idan za a sayar da bawa da yake mukatab, to idan mukatab ɗin kanshi ya riga ya sa a kasuwa, ya ce wanda zai saya ya kawo, bayan ya yi mukataba shi sai kuma zai sayar da shi, ya ce kawai wanda yake da naira miliyan 5 ya kawo, da ya yi mukataba da shi akan miliyan 10. To sai yake cewa to bawan kansa shi ya fi cancanta ya sai kansa ala aslihi ko ala asli maliki fi imtilakil abdi. Ahsanu ma sami'tu fil mukatabi annahu idha bi'a kana ahqqa bi ishtira'i kitabatihi mimman ishtara. Wato idan aka sayar da shi to shine ya fi cancanta ya sai wannan kitaba din, wato ya fanshi kansa akan waninsa. Sayyidihi thaman alladhi ba'ahu bihi naqdan, In yana da ƙarfin da zai iya ba da wannan kuɗin cash ya fanshi kan nasa, bayan mai gidan ya yarda duk wanda zai iya ba da cash naira kaza ya zo ya kawo, to shi ya fi cancanta a fara bashi dama
ya fanshi kansa. Daga cikin maqasid ɗinsa ‘yan tabawa, baya cikin maqasid ɗin addini bautar da ɗan adam. Ina fatan mun fahimta, baya cikin manufofin addini. Shi yasa ba wani waje da za a ce in kai ka za ka mallaki bawa, sai dai in kai laifi ka za ka ‘yantar da bawa. Ko ba inda aka ce ga ladan mallakan bawa, sai dai ladan ‘yantar da bawa. To saboda haka shi ataka za a ƙaddamar da shi, domin idan wani ne ya saye shi zai intikali ne daga bauta zuwa bauta. Ko in wani ne ya saye shi zai zama daga bauta zuwa bauta. To in ya zama ga yanayin da in aka biya kuɗin zai tashi daga bauta ya koma ɗa yauta, ga kuma yanayin da zai tashi daga bauta ya koma bautan wani, wato ya koma bawan wani, to definitely za a ƙaddamar da halin da zai zama ya in aka saya ɗin kuɗin ɗaya ne, amma wannan kuɗin zai sai hidimansa ne da kuma bautansa, wannan kuɗin kuma zai sai ‘yancinsa ne. Saboda haka za a ƙaddamar da ataka. Ya ce saboda ma in ka lura, ai ataka ana ƙaddamar da shi akan duk sauran abin da ba shi ba a babin wasiya. Idan mutum misali ya yi wasiya da thuluthin dukiyansa, ko kamar da yadda muka sani a ka'idan wasiya a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai ya zama dukiyan nashi akwai bayi, akwai gidaje, akwai kuɗi a account misali, ko? To in za a zaɓi abin da za a fara ƙaddamar da sulusi a ciki, to in ya zama bawa zai ‘yantu cikin wannan sulusin, misali ya yi wasiyan ‘yantar da bawa, ya yi wasiyan kuma kaza da kaza da kaza, za a ce za a dawo sulusi kaɗai za a tsaya a kan shi. Sai ya zama kuma in an ‘yantar da bawan, sauran wasayan shi ba za a iya tanfizin su ba, don za su fita daga cikin sulusin dukiyansa. Ina fatan mun fahimta. Ya yi wasiya in ya rasu bawan shi kaza a ‘yanta shi, ko ya ‘yanta shi, ko bayinsa. Ya yi wasiya kuma kamfaninsa kaza ya ba marayu, ya yi wasiya gidan shi na waje kaza ya ba mata marasu mabukata gajiyayyu misali. To sai ya zama wannan dukiyan da ya wasiya ya wuce sulufi gaba ɗaya ukun nan, to za a ƙaddamar da ataka akan sauran biyun. Inda ataka zai istigraqin sulusin, to shikenan shi za a ƙaddamar. Shine abin da yake nufi wal ataqatu tubaddau ala ma kana ma'aha min alwasaya. Za a ƙaddamar da ataka akan sauran duk abin da yake tare da na wasiya, don ya nuna maka matukan muhimmancin yanci a wajen addinin musulunci, wato yantuwan bawa a musulunci. Wa in ba'a ba'du man kataba al-mukataba nasibahu minhu, fa ba'a nisfa al-mukatabi aw thuluthahu aw rub'ahu aw sahman min ashum al-mukatab, falaysa lil mukatabi fi ma bi'a minhu shuf'atun. Wato idan ya zama wanda ya mukataba ya yi mukataba cewa zan sayar da sashin wannan bawan, ba dukan shi ba, zan sai da rabin shi, ko kuma zan sai da kwatan shi, ko zan sai da ɗaya bisa ukunsa, ko zan sai da wani sashi dai na wannan bawan. To a nan kaga a can a baya mun ce bawa shine ya fi cancanta, ko? A idan sayar da shi gaba ɗaya za a yi. To idan sashin shi za a siyar fa? Ban san ko mun fahimta ba. Sai Imam Malik ya ce a nan ba shi ya fi cancanta ba, ba ya da haƙƙin ya ce zai riko da shuf'a, saboda ai mun san dai shuf'a ba? Shuf'a shine haƙƙin dama ta farko wacce ake ba khalid ko aljaru alladhi lam tuktasami turuq, Bainahuma ko al-murtafiq, aljaru bil irtifaq, ko da za a kaddamar da aljaru bil irtifaq qabla ɗaya jar ɗin, ko da yake hadisin ma dai aljaru a haqqu bi shuf'ati min aljari, akwai magana a kansa. Na'am, ingantacce ne dai, amma Shu'bah ibn al-Hajjaj yayi magana akan wanda ya ruwaita a wajensa. To Abdul Malik ibn Abi Sulaiman. To ba ya da wannan haƙƙin. Ya ce, to ai shikenan, ni za a fara ƙaddamar min. Dan mene? Domin ai dalilai da yawa daga ciki, ko ya fanshi kansa, har yanzu dai bawa ne, ko ba haka ba? Ko ya saya din, ya fara sayan, har yanzu bawa ne. Sannan kuma kar mu manta, fara sayan nan nashi zai cutar da kila biyan wancan haƙƙin na mukataba da yake cikin biya. Sabanin wancan, in zai fanshi kansa gaba ɗaya ne, to shine yafi haƙƙi. Amma in kawai zai sai wani sashi ne, to har yanzu dai ai bai tashi a bawa ba, kawai ya sai wani sashi ne. Don haka anan ba za a ce a'a, dole shi za a fara ƙaddamarwa ba. Yace saboda wannan yana kama ne da qata'a ne. To shi kuma qata'a a ka'idan shi, mai muqata'a ba zai iya muqata'a da bawansa ba sai da izinin shuraka ɗinsa. Wannan mun sani, ba zai iya muqata'a da bawansa ba sai da izinin sharikansa wanda suke musharaka da shi a cikin mallakan bawa. Ya ce kuma abin da aka siyar a cikinsa, in aka siyar ɗin, ba zai bashi daman zama ‘yantacce, cikakken ‘yantacce ba, ba zai bashi cikakken hurma ba da cikakken mallakan dukiyansa. Dukiyansa har yanzu mahjur ne, watan abin katangewa ne, ba ya da cikakken ‘yanci a kan shi. Kuma idan ya kasa biyan wannan mukataban, zai koma bauta, zai koma bawan wannan mai gidan nasa. Kuma sannan sayan kansa da zai yi a nan, ya sai wannan sashin nashi da zai yi, ana mashi tsoron ya kasa cika alkawarin mukataba da yake tsakaninsa da mai gidansa, saboda kuɗin da zai ɗauka ya ce ya sayi wannan sashin nasa maimakon mukataba ɗin da aka yi alkawari da shi tun farko yake kai. Ya ce wannan kuma in kuka lura baya daidai da mukatab ya sayi kansa gaba ɗaya. Walaysa dhalika bi manzilati ishtira'il mukatabi nafsahu kamilan illa an ya'zana lahu man baqiya lahu fihi kitaba. Yace to wannan duka ba za a yi shi ba sai idan wanda ya zama suna da ragowan kitaba, kamar tsarin muqata'a kenan, sun masa izini, sun ce ya saya din, ya sai kan nashi ba komai, ya sai wannan sashin nashi kai ba komai. To in suka yi, fa in azinu lahu kana a haƙƙa bima bi'a minhu. Idan har suka yi masa izini, wanda suke da mallakan suka ce to saya din mun yadda, kamar dai yanda ka'idan qata'a take, yace to shikenan, shine yafi cancantan ya sai abin da aka siyar daga cikinsa. Qala Malikun: la yahillu bai'u najmin min nujumil mukatabi, wa dhalika annahu gharar. In ajaza al mukatabu batala ma alayhi, wa in mata aw aflasa wa alayhi duyunun lin-nasi lam ya'khudh alladhi ishtara najmahu bi hissatihi ma'a ghuramaihi shay'an, wa innama alladhi yashtari najman min nujumil mukatabi bimanzilati sayyidil mukatabi, فسيد المكاتب لا يحاس بكتابة غلامه غرماء المكاتب. وكذلك الخراج أيضا يجتمع له على غلامه، فلا يحاس بما اجتمع له من الخراج غرماء غلامه. إمام مالك يتشي bai halatta a karkasa bawa mukatab zuwa nujum, watan zuwa slot, a ce za a sai da slot kaza ko za a sai da slot kaza na wannan bawan ba, watan a karkasa shi kashi-kashi alhali an yi mukataba da shi, saboda wannan garar ne, ana tsoron mutum ya sai slot ɗin kuma ya zama bawan bai ‘yantu daga bauta ba, ka kuɗin shi ya zama asara kenan, watan bawan.